الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، قرة العيون وحبيب القلوب وبهجة الأنفس. اللهم لا تفتنا بعده وارزقنا التمسك بسنته، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، واجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan sallama ga 'yan uwa musulmi, godiya tabbata ga Allah. Tsira da aminci su tabbata ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ɗaukaka musulmi da musulunci akan kafirci da kafirai, kuma ya haskaka zukatan shugabanninmu da taimaka musulmi da musulunci da ni'iman da musu. Maluma, sarakuna, attajirai ko kuma almajirai da sauran bayin Allah musulmi, Allah nuna mana gaskiya kuma ya ba mu ikon bin gaskiya. Sannan Allah nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Alhamdulillah, Allah kama wannan rana ta Talata, wacce ta yi daidai da 17 ga watan 3, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1415, wanda ya daidai da 23 ga watan 8, miladiya shekara 1994. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala abin da za mu karanta da kuskure gafarta mana, wanda za mu dace ya ba mu ladan kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Tambihi akan bayanin da wani ɗan yi min cewa malaman da suke maulidi ko kuma waɗanda suka yi maulidi, na jin shekaran jiya wancan kwana 5 yau, wanda aka taru a Zaria ko a Kaduna, wai sun nuna matsayin maulidi da kuma darajar wannan dare da kuma irin matsayin da duk mutumin da ya raya wannan daren zai samu, da kuma asara da zai afkawa duk mutumin da bai girmama wannan daren ba ko kuma bai maulidi ba. To tambayarsa a nan ya ce haka ne? To abin da sa muka so mu fara da wannan shine domin yakan yi ƙarshe mu manta, domin yana da muhimmanci. To alhamdulillahi, wato manzo alaihi salatu wassalam ya ce a cikin hadisinsa, ya ce waɗanda suka fi kowa nifaq, aksara nifaqi min ummati qurra'uha, waɗanda suke fi yawan munafuntan kansu a cikin al'umma na, in ji manzo alaihi salatu wassalam, ya ce maluma ne. Kaga akwai tahziri a nan ga malamai, a ce waɗanda suka fi yawaita munafunci, wato bayyana musulunci a baka kuma ɓoye akasin musulunci shine zindiƙanci a zuci, da wanda suka iya karatu ne za su iya karantawa su fassara, sukan iya karanta abin da suka ga dama su fassara da suka ga dama ga wanda ba su da ilimi. Kamar yadda manzo alaihi salatu wasalam ya ce, wailun li ummati min ulama'i su'i. Wahala ta samu al'ummata daga miyagun malamai. Ta wannan hadisai guda biyu sun wadatar da mu akan wannan bayani cewa malamai su ne masu halakar da al'umma. Domin duk mutumin da ya san gaskiya ya ki bayyana gaskiyan, sunansa Bayahude, shi a munafiki.
Dama ma'anan Yahudanci ba yare ba ne. Sanin gaskiya a ki bayyana shi, a bayyana akasinsa, shine Yahudanci. Sadun mutumin da ya san gaskiya ya ɓoye gaskiya don wata bukatansa, to wannan ya zama Bayahude. Shi sa cewa wanda ya raya daren Maulidi ya fi kowa dacewa ko kuma ya samu falala mai yawa, kuma tabewa da hasara ya tabbata ga wanda bai raya wannan dare ba, wannan ba gaskiya ba ne. Wato, in Musulmi ba su manta ba, a rayuwar Manzo alaihi salatu wassalam abin kwaikwaya ne ga dukkan musulmi. Wato muka dubi mahimmancin rayuwar Manzo alaihi salatu wassalam da ayyukansa sun fi muhimmanci da ranar haihuwansa. Amma kaga ba kowa san wannan ba. Mutum ya girmama daren haihuwar Manzo alaihi salatu wassalam, kuma ya zo ya karyata annabin kuma a ayyukansa, ya kuma kago abubuwan da annabin ya tsawatar, ya ce kuma addini ne. To, a wani ce yayi, a ina aka ce kada a yi maulidi? Shi tambaya yake yi. Ana cewa maulidi bid'a ne, bid'a ne, a ina yake rubuce a cikin hadisi ko ayan Alkur'ani aka ce kada a yi maulidi? Ka ji ta tambaya ta wauta. Wa a ina aka ce kada a yi maulidi? Amma ko shi bai kawo inda aka ce a yi ba. Shin duk abin da yake a shari'a, addini, ba a rubuce ake samun shi ba? Shi abin da ba a same shi a rubuce ba sai an ce ma babu shi? Yanzu mutum takwas ne, da aka zo shi aka samu mutum bakwai. Sai aka ce, ina wani ɗin nan da baya nan? Wa ya ce baya nan? Tunda an san shi a wurin. To kaga Manzo alaihi salatu wasallam ce, man ahdasa fi amrina haza, haza ismul ishara. Man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. To, wanda ya kago wani abu, wanda ya kago wani abu a cikin addinin mun ga, in ji Manzo alaihi salatu wassalam, fi amrina haza, yani fi dinina haza. Wanda ya kago wani abu a cikin addinin mun ga wanda babu shi a ciki, ma'ana baya ciki, shi annabin bai yi ba, bai yi umarni a yi ba, khulafa ar-rashidin ba su yi ba, nan addini ya tsaya. Dan abin da aka zo da shi bayan Ali ya kau, aka ce addini ne a samu lada, to ƙarya ne. Shi yasa Manzo alaihi salatu wassalam ya ce in mutum ya ƙara wani abu a cikin addini cewa da sunan musulunci baya ciki a da, to ba a son aikin sa, in ji wasu maluma. Wasu suka ce ya fita daga musulunci tunda ya wa Allah ƙari. Kuma ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Wanda ya wani aiki, man amila amalan nakira ne, wanda ya wani aiki, kowane irin aiki ne, Annabi ce ba da umarninmu ba, ban umurce shi ba, da ni da khulafa ar-rashidina kenan, wanda Annabi ce su iya cewa mu yi, ko da Annabi bai ce mu yi ba mu yi. To duk mutumin da ya wani aikin da ba da umarnin Annabi ko Abubakar ko Umar ko Usman ko Aliyu ba, to ya yi aikin banza, Allah ba so. To shin shi an ce maka kada a yi maulidi? A ina jin abin da yake akwai shi ke da suna. Abin da ka san shi, shi kake magana kansa. Annabi ya san maulidi? Shi ne zai ware ya ce kada ku yi maulidi? Ina fata na fahimta. Abin da ka san da shi, shi ka san sunansa. Da Manzo alaihi salatu wasalam zai dawo a ce ana maulidi, shi ga sabon abu, bai taba jin sa ba, bai san shi ba, baya addini. Maulidi bai da matsayi a addini, Annabi bai san da shi ba, ballantana yayi maganar sa. Jami'i yayi, ya ce duk wani abin da aka kago shi bayan musulunci ya cika, Allah baya so. Maulidi kuma bayan Annabi aka kago shi karni na 6, kusan karni 6, shekara 600 bayan hijiran Manzo alaihi salatu wasalam aka kago shi. Yaushe ma za a ce wai a ina aka ce kada a yi? To ba san da shi, balantana a ambace cikin abubuwan da kada a yi. Ana shan giya kafin a haifi Annabi alaihi salatu wasalam, ana yin zina kafin a haifi Annabi, ana sata, ana ƙarya, ana kisan kai, ana binne ɗiya da rai, miyagun ayyuka, zagi, yi da mutane, shirka, duk ana yi. Sai Allah ya bayyana su Alqur'ani, Manzo alaihi salatu wasalam ya bayyana shi. Allah kansa bai taba kiran sunan maulidi ba a cikin Alqur'ani, don Ba abin da ya dami Allah ba ne, ko ba aikin Allah ba ne, ba addini ba ne. To shi malamin da ya ce wanda ya raya wannan dare ga matsayinsa, a ina samu dalili? Dalilin raya daren Lailatul Qadri ga aya. Domin suka yi cewa raya daren Maulidi ya fi raya daren Lailatul Qadri. To wannan maganar su ne in ji su, amma ba addinin Musulunci ba ne. In a Musulunci ne, daga Allah za mu ji ko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah shi ce muna Lailatul Qadri khairun min alf shahri. To na Allah za mu kama, mu ɗauka, mu amince, mu yarda da shi, mu yi aiki da shi, ko na wani malami wancan? Daga Bakara har Nasi babu sunan Maulidi a cikin Alkur'ani, babu daren Maulidi, Allah bai kawo shi ba. Daga Buhari har Nisa'i har duk hadisan duniya babu sunan Maulidi, Annabi bai san da shi ba, ba shi damu Annabi ba. Annabi ba ya zo ya yi bukin haihuwansa ba ne, ya zo ne ya gabatar da saƙon Ubangiji, ba bukukuwa ya zo yi ba. Ya babu sunan Maulidi. Hatta littattafan Musulunci daga Kawa'idi har zuwa Mudawwana babu Maulidi, don ba a san da shi ba, addini ba ne. To a ina ka san Maulidi? Littattafan sufaye da 'yan bidi'a. Amma duk littafi na Musulunci wanda tun daga sahabai har malumanmu na yau suka amince, suka yarda da su, littattafai ne wanda za a koyi Musulunci a cikinsu, wallahi babu Maulidi, ba ma sunansa. To ina fatan wannan takaitaccen bayani kenan akan ba Maulidi, ballantana ma a ambace shi, ba san da shi ba. To maganan daraja wannan dare, wannan inda aka hallaka kenan. Mutum ya sayi shanu uku, banda abin da za a yi abinci da shi, wanda za a yi cefane kenan, da abin da za a baiwa masu zuwa wannan taro. To don Allah mu dubi wannan, mutum ya kashe kamar 50,000 ko 60, wani har sama da 100 a daren Maulidi, domin an ce masa nan aikin lada yake kawai. Bayan an gama Maulidi, kusa da shi akwai makwabtansa wanda wani ana bin sa kuɗin haya, wanda wani baya da lafiya yana kwance asibiti, wanda dan wani na makaranta an koro shi babu kuɗin makaranta. Wa halumma jarra, babu abin da ya dame shi da wa'annan. Amma sai mu kawo wa'annan misali inda Allah ce a taimaka ma wa'annan, sai mu ga da shi da wancan wanne fi muhimmanci. Wanda baya da asali, ba a san sunansa ba a Musulunci, ka kashe 100,000. Ga makwabcinka na kwana da yunwa, ko suna cikin wani hali na damuwa na rashin lafiya da sauran wasu abubuwa wadda ba a rasa ba na buƙatar dan adam, ba abin da ya dame ka. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce, "Laisa bi mu'minin, laisa bi mu'minin, laisa bi mu'minin man at'ama wa jaruhu jaw'an." Manzo alaihi salatu wassalam ce ba mu'mini ba ne, ba mu'mini ba ne, ba mu'mini ba ne wanda ya koshi makwabcinsa ke jin yunwa, ba da imani. Ko kuma aka mana hadisin inda Annabi ce an kashe kuɗi a daren Maulidi akwai lada ko akwai? Ni dai wannan Annabi ne ya faɗa. Muslim ya rawaito wannan, Abu Dawud ma ya rawaito. Annabi ne ce duk wanda zai iya cin abinci ya koshi, makwabcinsa ya kwana yunwa. Kaga ya zo ne kawai bina'il majhuli, ba ce musulmi ko kafiri ba, kowa. Ko da makwabcin ko kafiri ne, inda haka koshi kuma yana jin yunwa, ka tabbatar baka taimaka masa ba, baka da imani, in ji manzo alaihi salatu wasalam. Tunda ce hakkin makwabtaka uku ne, akwai mai ukun gaba ɗaya, akwai mai biyu, akwai mai ɗaya. Kafiri na da ɗaya, ciyar da shi na ciki, shayar da shi na ciki, tufatar da shi na ciki, bai da lafiya ka taimaka masa da magani na ciki, in an masa haihuwa ka taya shi murna na ciki, in an masa mutuwa ka masa ta'aziyya na ciki, da sauran abubuwan da ake buƙata. To in ji manzo alaihi salatu wasalam. To yanzu wanne ne za mu zaba a nan? Ga abin da Annabi ya ce a yi, sai ka je aka ma ƙarya, aka ma roman kunni, in ka kashe kaza a daren Maulidi za ka samu kaza. Ka je kai aiki da Annabi bai sa ka ba, kuma ga aikin da Annabi ya sa ka ba ka yi ba. Ina jin nan kai ka iya ba kanka ansa. Ɗaya kenan. Ayan Qur'ani mai Allah ya ce, da ya ce fakku raqabatin, mai ce au it'amin mai fi yawmin, kamar halin da muke ciki yau kenan. Allah ce abin da ke da muhimmanci da ce fal aqtahamal aqaba, ina ma da ka shiga Aqaba. Da ga kalmar Larabci musamman na Qur'ani wahala ne da shi.
Shi Allah sake tambayan annabinsa, wa ma adraka mal aqabatu? Me wa ya sanar da kai, me kake nufi da akaban ma da aka ce da kai? Allah ce fakku raqaba. Ma'anar akaba, ka yanta bawa, yana daga cikin manya-manyan ayyukan lada. Shi duk wani aiki na kafara akan fara ambatan mu'minat raqabatin mu'mina, domin yanta bawa ko baiwa yana daga cikin manya-manyan ayyukan lada. Shi Allah ce mutum ya yi ƙoƙari shiga cikin masu yanta bayi. In ko babu bayi misali, shi ta Allah ce au, in ko ba wancan ba, halin da muke ciki yau babu bayi, au it'amun fi yawmin zi masgaba, ko ka yi ƙoƙari taimakawa talakawa da miskinai marasa hali, ka ciyar da su a cikin wasu ranaku masu tsananin yunwa, irin halin da muka samu kanmu daga watan shekaran jiya zuwa yau. Wanda in ka ba mutum naira 100 yanzu, kamar ka ba shi miliyan ne in talaka ne, za ka samu lada linkin ba linki. Allah ce ka taimaka mabukaci lokacin da yake buƙata. Aw yatiman za makaraba, ko wanda yake maraya makusanci. In ji Allah ke lissafa mana ayyukan da za a yi a samu lada da kuɗi. Aw miskinan za mataraba, ko kuma talaka wanda yake da wahala, abincin bakinsa ya ishe shi, ya gagare shi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To a ina maganar raya maulidi a nan? To kaga wa'annan abubuwa, she mu ta roƙon Allah tsare mu daga sharrin wa'annan miyagun malamai. Manzo alaihi salatu wasallam ce, man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil janna. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce wanda ya raya sunnarsa, babu shakka ya so shi. Manzo alaihi salatu wasallam ce wanda ko ya so shi, zai kasance tare da shi a cikin aljanna. Shin maulidi na cikin sunnan annabi? Baya ciki. Sunnonin manzo alaihi salatu wasalam, aure na daga ciki. In kana da hali ka aure mata huɗu, sunna ce ta manzo alaihi salatu wasalam, domin ya umurce mu da yin aure. Sunna ce ta manzo alaihi salatu wasalam. Taimakawa musulmi sunna ce ta manzo alaihi salatu wasalam. Sallah akan lokaci sunna ce ta manzo alaihi salatu wasalam, da sauran ayyukan alkhairi na filfilu da sauransu. Hai wani hadisin ya ce, man tamassaka bi sunnati inda fasada ummati falahu ajru mi'atu shahid. Wanda ya riko da sunnata, inji manzo alaihi salatu wassalam, lokacin da al'umma suka lalace, wato suka rabu da sunna, aka kama al'adu da bid'o'i kamar yadda muka samu kanmu a yau, manzo alaihi salatu wassalam ce wanda ya ƙoƙarin riko da sunna a wannan lokaci, to babu shakka za a bashi lada irin na shahidai guda 100. Ba wai zai kai darajar su ba, lada. Domin a iya fahimta, za a iya ba da ladan shahidi 100, amma matsayinka bai kai shahidin ba, amma ladan shahidi 100 za a ba kan ka raya sunnan annabi. Domin akwai hadisi na manzo alaihi salatu wasallam ya ce yin umura a cikin azumi yana daidai da haji. Kaga bai nuna cewa ka sauke farali wurin lada kenan. Yace wanda ya umura a cikin watan Ramadana daidai yake da wanda ya aikin haji wurin lada, amma ba wurin sauke farali ba, misali kenan. To she mu dubi sunnoni manzo alaihi salatu wasalam, yaya suke a gaban mu a yau? Mu dube su da idon basira. Za ka je ka samu dattijo wanda ya kira maulidin shekararsa 60, bai da gemu ko ƙwaya ɗaya, ya aske duk gemu, so yake zama yaro, amma kuma yana kashe kuɗi wai yana raya sunnan annabi, wai maulidi yake yi. Gashi yana sabawa annabi kuma yana ƙarya wai yana raya sunnan annabi. Za ka ga ya kashe naira 100,000, in kamar sallama ya ce ka raina shi. Da ka ce assalamu alaikum, sai ce to kaji marasa kunya. A babba ne shi da ka zo ka durkusa ka ce sabbai ni ko ranka daɗe. Mu dubi irin wannan abubuwa, wanda mu dubi matsayin sallama yana daga cikin hakkin da musulmi ke bin dan uwansa. Haqqul muslim alal muslim khams, wani hadisi ke sit. Sallama na daga ciki. Musafaha yana yaye abin da ke cikin zukata na haushi da gilli da gaba, inji manzo alaihi salatu wasalam. In dai har ai musafaha, in ma akwai wani abu a zuci tsakaninka da wancan, in kun yi musafaha zai kau, in ji manzo alaihi salatu wasalam. Bayan wannan kuma annabi alaihi salatu wasalam ce sadda kuke riƙe da hannun juna kun yi musafaha, ana wanke muku zunubanku ne da kasan ana wanke datti da sabili.
Wasu kurakuran da kuka ɗauko daga awa 2, 3 ko safiya zuwa lokacin musafan, Annabi ce Allah gafarta muku. Amma wancan mai raya maulidi bai yarda da sallama ba, sai ke sallama ta 'yan izala ce, shi kuma 'yan bid'a, shi dan bid'a ne, amma kuma ƙoƙari yake wai an ce maulidi bai da kyau. To sallama dai Allah da kansa fara a cikin Alkur'ani, manzo da salatu wasallam ya bayyana mana. To kuma maulidi a ina yake? Alkur'ani da hadisi. Ire-iren wannan ma ya kamata mu duba da kyau. Yin karatun mata sunna ce ta manzo alaihi salatu wasalam, shi ya fara karantar da matan musulmi don a nuna mana tilas yi karatu. Dole ne mace ta yi karatu, tunda babu fardul kifaya tsakanin mata da miji cewa in mijinta ya ilimi ya ɗauke mata. La, talabul ilm faridatun ala man kulli muslimin wa muslima. Shikenan, yanda ka san sallah ba za ka ɗauke wa matanka ba, in ka yi dole ta yi, in ba ta yi da kyau ba Allah ba zai karɓa ba, kai ma in ba ka yi da kyau ba Allah ba zai karɓa ba. Tilas ne in kana da kuɗi in ka ba da zakka, in tana da shi ba a cewa tun da mijinta ya ba da yayi, a'a, ita ma shi ta ba da tata zakka, dole farilla ne. Dole ne in watan Ramadana ya kama ka yi azumi, dole ta yi, sai dai da lalura na rashin lafiya ko haila. In ko ta samu lafiya dole ta rama. Dole ne aikin haji a kanka, dole ne aikin haji a kanta. Haka ma ilimi, wal ilmi aula, don babu ilimi wa'annan duk ba za su yi ba. Ya za manzo alaihi salatu wasallam ce neman ilimi dole, in an ce farilla tilas kenan ga namiji musulmi da ita mace musulma. To shi kaga ya tara kudade, ya kashe kuɗi a daren maulidi, amma matansa ko haila bata san lokacin da haila zai ɗauke ba, maganar tsarki ma bata san shi ba, ballantana sallah. Amma ado kowane iri ta iya yi, ko da na dubu nawa ne. Duk wani bukin da za a yi ko a ina ne ya iya ɗaukar nauyinta a sama ta je wurin buki. Duk wani taron da za a yi ta iya zuwa wurin taro, amma bata iya sallah ba, bata iya fatiha ba, bata iya karatu ba, bata san komai ba. To ina sunna? Ashe kaga ya kamata mu iya fahimtar rayuwar manzo alaihi salatu wasalam gaba ɗaya, tun daga ran da aka haife shi har ranar da ya koma ga Allah tabaraka ta'ala, abin kwaikwaya ne ga dukkan musulmin duniya. Ba wata rana ne za a ware ba ita ce ranar girmamawa, sauran ranakun fa ya za ka yi da ranar fatahu Makka? Wa zakirhum bi ayyamin lahi, da Allah ce fatahu Makka na cikin ayyamin lahi, ɗaya daga cikin manya-manyan ranakun Allah, yanzu Allah cikin Alkur'ani, amma babu inda aka samu daren maulidi a ciki. Ayyamin lahi tun daga sahabbai da suka yi fassarori har zuwa tabi'ai, wallahi babu daren maulidi, daren da aka haifi annabi a ciki. Domin an haife shi aiki ya zo yi, ayyukan nasa ake buƙata. Ranar da aka halakar da Fir'auna yana cikin ayyamin lahi, ɗaya daga cikin manya-manyan ranakun Allah, don da aka halakar da Fir'auna. To me aka shirya wa'annan ranaku? Daren Lailatul Qadri yana daga cikin ayyamin lahi, ɗaya daga cikin manya-manyan ranaku, har ma shi yafi. Daren Arafa yana daga cikin ayyamin lahi, manya-manyan ranaku ne. Wa yawmul qarri, kamar da Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, da rana ta tabbata kashi gari kenan. To ya za a yi? Ashe kaga wa'annan abubuwa sahabbai sun shirya musu bukukuwa. Wa'annan ranaku kenan da aka lissafa suna da yawa, na takaita ne, wanda suka su ne ayyamin lahi da Allah da kansa ya bayyana a cikin Alkur'ani. Akwai wasu ranaku masu muhimmanci, manya-manyan ranaku a wurin Allah, inji Allah tabaraka ta'ala. Yaushe ne ka taba ga annabi ya shirya wata rana buki? In annabi zai yi buki sai ya azumi, babban bukin annabi kenan. Lokacin da manzo alaihi salatu wasalam ya koma Madina, ya samu kafirai suna yin azumi na 9 ga watan, afwan, 10 ga watan Muharram, suna yin wannan azumi. Sai ya bincika me dalilin da Yahudawa suke azumi ranar 10. Suka ce dalili, a wannan rana aka halaka da Fir'auna, a wannan rana aka tsere da Annabi Musa da al'ummansu, yan wasu bani Isra'ila kenan, wato wanda suke bin addinin su a tsammanin su. Yasa su wannan rana babban rana ce a gurin su, suna girmama wannan rana. To shi manzo alaihi salatu wasallam ya ga ai ba su da wani nasibi, ba su da haz li Musa, ba su da wata dangantaka da Musa, ƙarya ne. Domin da yarda da Musa tilas yarda da Isa, tilas yarda da Annabi alaihi salatu wasalam. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba a rarrabewa a tsakanin manzannin Allah, a yarda da wani a kirda da wani. Su ga sun ce sun yarda da Musa, ba su yarda da Isa ba ma, balantana Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A shekara suke. Annabi ce nahnu aula bi Musa minhum. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce mu muka fi cancanta mu kwaikwaye ko mu girmama ranar da aka tsayar da Musa, ba su ba.
Domin su kahirai ne. To shin wani buki manzo alaihi salatu wasalam ya shirya wannan rana? Inda ana buki ba nan zai shirya bukin maulidi ba? Shi to azumi zai yi. A shiga ga babban buki kenan a addinin Islama. Azumi manzo alaihi salatu wasalam yayi, ya ce masahaban su, ku azumci wannan rana. Ya ce, ya Rasulullah, ka ce mu saba wa Yahudawa, ya za mu yi azumi ɗaya da su? Ya ce, in Allah kai ni badi, zan yi ta ashir wa tasi, la asumanna tasi wal ashir. In ishtu ila qabil la asumanna tasi wal ashir. Ya ce, in Allah raya ni na kai badi, zan ƙara kwana ɗaya don mu saba musu. Mu za mu yi 9 da 10, mu ba musu 10 kare su. Shin don Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya ne ya yanka raguna ko dabbobi, awaki ko shanu ko raƙuma, a yi abinci, a tara mutane, a ci, a karanta Qur'ani, a ci? Dan Allah ka yi. To kai ina ka samu maulidi? Yace girmama wannan rana, su suka fi cancantan su girmama wannan rana, she azumi. An tambayi manzo alaihi salatu wassalam, kana yawaita yin azumi ranar Litini, me dalili? Yace an haife ni ranar Litini, kuma an nada ni annabi manzo ranar Litini, yasa wannan rana ne muhimmi a gare ni, inji manzo alaihi salatu wasalam. Ashe kaga wannan shine bikin musulmi. Amma inda buki ne na a ci abinci da ya gaya mana, in buki ne na zuwa karanta Qur'ani ya gaya mana wanda aka sauka masa, to balantana masu karanta Dala'ilu. Ka Allah sauwake. Wai sai an karanta Qur'ani an gama sa kawo Dala'ilu, wai Dala'ilu ke sama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sauwake. Kaga wannan ma kansa kafirci ne. Wallahi sun ɗau Dala'ilu sama da Qur'ani a wasu guraren, wani gurin su karanta Qur'ani kadai. A ina yake? Shin karatun Qur'ani ya tsaya a dare ɗaya? To ya kamata mu fahimci wannan. Yasa maulidi baya da asali. An kirkiro maulidi ne a Masar ko kuma a Iraki, kamar da zo ikhtilafa a karni na shida. Yasa wannan shine a taƙaice akan maganar maulidi, baya da asali. Shi yasa rayuwar Annabi alaihi salatu wasalam shi za mu kwaikwaya, Qur'ani kenan. Domin an tambi manzo, an tambi matar Annabi Aisha radhiyallahu anha, yaya halayen manzo alaihi salatu wasalam? Yace kana khulquhul Qur'an. Yaya halayen Annabi da rayuwarsa? Tace halayen Annabi alaihi salatu wasalam daidai yake da Alqur'ani. Idan kana son ka kwaikwayi Annabi, karanta Alqur'ani. Kaga wannan duk gaba da babu magana maulidi a ciki. Ya kamata mu iya fahimtar wannan. An kirkiro ne kawai don wata manufa. Allah sa mu dace. Wannan dama ba shine ma da mu ba, mun dan takaita ne don mu iya fahimtar ba bukukuwa suka kawo mu addini ba. Ayyukan da suke gaban mu suna da muhimmanci. Kudaden da ake kashewa a wurin bukukuwan maulidi sun ishe mu wasu abubuwa muhimmai. Tabaraka ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alimin. Kaji Allah tabaraka ta'ala tambi mu'minai, ce ya ku waɗanda kuka yi imani, kuna son in gwada muku, in nuna muku sayar da sayarwa, kasuwancin da za ku yi, wanda in kun yi shi zai tserar da ku daga azaba mai radadi? Kaga nan su dushe mu ce bala ko sai mu ce i muna so. Kowa ka zai ce tunda Allah ne ke tambaya, za mu ce ƙwarai. To fa ba kwaran ba, an gaya mana toshe mu yi. To zai mu je mu ji shin maulidi Allah ya ce ko kuma ma ambaci maulidi a ciki. Allah tabaraka ta'ala da ya gama karanta wannan aya, ya san duk duniya duk mai hankali mai imani an san da zai ce i. Allah ce na farko tu'minuna billahi, abin da zai sa mutum ya tsere daga azaban Allah ran tashin kiyama, ya yi imani da Allah, ya kadaita Allah wurin bauta, ya kuma bi dokokinsa, wa rasulihi, da manzonsa. Mutum ya amince da manzancin manzo alaihi salatu wasalam, ya kwaikwayi rayuwar Annabi alaihi salatu wasalam kamar da ayoyi suka gabata. Abin da ya zo da shi ku aikata, abin da hane ku ku bari. Ba an yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Sannan tabaraka ta'ala ya ce ku yi ƙoƙari. In an ce jihadi ba da'iman dai in an ce jihadi kawai ana nufin a ɗauki makamai a je a yaki ba, a'a. Fasaran jihadi da Larabci ƙoƙari. Wa tujahiduna, sannan ku yi ƙoƙari fi sabilillahi a musulunci. Ku yi ƙoƙari matsayinku na musulmi a cikin musulunci, bi amwalikum, da kudadenku. Ku yi ƙoƙarin taimakawa musulmi da musulunci da kuɗin da Allah wadata ku, wa anfusikum, da kawunanku. Duk inda ake buƙatar musulmi a ganka a wurin, duk aikin da ake buƙatar musulmi a ganka a ciki, ma'ana kenan.
Mu kakkasa kawunanmu, mu shiga ko ina, domin Islam umma ce, musulunci al'umma ce, ba ta da gefe. Tilas duk abin da ake buƙata na rayuwar duniya musulmi ya zama ya iya, domin musulunci ya zo da rayuwa gaba ɗaya. Kafirai sun dai zabi abin da zai amfane su ne suka riƙe na duniya kawai. Dama Allah ce ya'lamuna zahiran min al-hayatid dunya. Su abin da suka sani kawai rayuwar duniya kadai suka zaka ba. Shi suka zabi abin da zai amfane su duk daga cikin Qur'anin ne suka riƙe, suka bar na lahira ba ruwansu da shi. To mu gaba ɗaya tilas mu riƙe duk inda ake aiki a gan mu a wurin, bi anfusikum kenan, mu yi ƙoƙari mu yi haƙuri. Ba wurin yaki kadai aka ce mu yi haƙuri ba, kamar da Allah ya ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Lokacin da tabaraka ta'ala ya ga ana samun wasu musulmi suna da sauran abubuwan da kowa ke tunani, shi ma wai yana gudun kada ya je a masa rauni. Shine Allah ce manzo alaihi salatu wasallam ya karantar da su a cikin suratul Nisa, in suna tunanin in takunu ta'lamun, in kun zamo kuna jin radadi, in an muku rauni kuna jin radadi, fa innahum ya'lamun. Ai su ma kafiran su ma jini ne da su irin naku, ba sa jin jiki su ma. Su kafiran su ma suna jin radadin yanda kuke ji, kama ta'lamuna kenan, kamar yanda kuke jin radadin, har kuma kuna da kare, wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Ku kuna kaunan wani abu a wurin Allah wanda ba da su ba, domin ku kuna kaunan rahama. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ku wanda ya mutu a wurin yaki zai shiga aljanna ba da wani bincike ba. To me dalilin da shi kafiri wanda in ya mutu ya shiga wuta, in ya kashe ma ya shiga wuta, shi ko ta ina ne nasara ne a kansa? Shi bai yi kiwiya ba, bai yi kasala ba, bai yi ragwanci ba, bai yi tunanin wani abu ba, ya daure ya zo. Wanda in ya mutu ya yi hasara, in ya rayu ma ya hasara. To ya za a yi kai mai imani da ka tabbatar ko ka mutu ba ka yi hasara ba, in ka kashe ba ka yi hasara ba, kai ne za ka rauni? Kuna ƙaunar rahaman Allah a lahira? Idan Allah ce mu yi ƙoƙari, to wannan ƙoƙarin shi muka rasa yanzu. Mukan yi ƙoƙari wani lokaci bi amwal, amma bi anfus muna da rauni. Alhamdulillah, ana samun masu hali, masu imani suna taimakawa da kudade gwargwadon hali, jazakumullahu khair. Amma wurin mu yi ƙoƙari mu daure mu yi ayyuka da rayukanmu da jikinmu, ba mu da ƙoƙari a nan. Nan kafirai suka tsere mana, nan sun tsere mana. She ka ga abin mamaki, har kafiri na da hakurin jure wahala sama da musulmi. Kai da mamaki. Manzo alaihi salatu wassalam kullun yayi sallah sha roki Allah da wasu kalmomi guda huɗu ko biyar. Allahumma a'udhu bika min al-jubni wal bukhli wal ajzi wal kasali wal harami. Yana roƙon Allah, Allah tsare shi da ragwanci, Allah tsare shi daga kasawa, Allah tsare shi daga kasala, sannan kuma Allah tsare shi daga rowa, kuma Allah tsare shi daga sufa tukub tukub ya lalace, ya sufa har ya lalace sannan ya mutu. Yana roƙon Allah kada Allah kai shi wannan matsayi. Yana son ya mutu da ragowar karfinsa. Don mutum ya sufa ƙwarai, to wasu abubuwa sukan bayyana wanda kuma sukan zama illoli. Kullum manzo alaihi salatu wasalam yayi sallah, shi ya roki Allah da waɗannan kalmomi guda biyar. To yaushe ne za mu waye gari mu da manzo alaihi salatu wasalam ke cewa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabi'an lima ji'tu bihi. Manzo alaihi salatu wasalam ce babu ɗaya daga cikin ku musulmi wanda zai yi imani, kuma imanin ya zama ba baki ba ne kadai har ya kai ga zuciya amfane shi a lahira, shi ya zama son ransa ya yi daidai da abin da na zo da shi. Ba ya da zabi, ba ya da abin da yake so shi abin da na ce ya yi, ba ya da abin da baya so shi abin da na hane shi. Wannan shi an mu'mini. Yaushe za mu zama ragwaye? Abin mamaki, a samu musulmi 30, a samu kafirai 200, a je training, ƙarshe she musulmi 27 suka gudu, shi aka bar musulmi uku kadai a NDA. Wannan ba abin takaici ba ne? Kafirai 200 da baya, kusan 175 duk sun tsaya sun daure, kusan 20 da wani abu ko 30 suka gudu. Amma musulmi gaba ɗaya dama ba mu da yawa, amma cikin 30 mutum uku suka rage, uku ma yanzu biyu suka rage, ko ba su iya wahala, sun gudu. To ya kake tsammani in kafirai 20 ne, musulmi biyu, in kafirai 200 ne, musulmi 10, ya kake tsammani? Idan Allah ce mu yi ƙoƙari da kudadenmu da jikinmu, tilas mu daure, mu daina hangen sauri. Mun fi so mu samu da wuri. Sana'an da zan yi yanzu in yi business in samu miliyan 1 da wuri, shi muke so. To kullum she mutum uku sun ba mu tsoro, kullum she kafirai 10 sun ci mana mutunci. Kafiri zai tashi a cikin jarida ko a rediyo ya zagi musulmi da musulunci ba cewa komai.
Kai in kai magana ce ga masu fitina, domin shi yasa abin da ya taka ciki da waje yana da magoya baya. To wajibi ne musulmi yi tunani. Allah ce mu yi ƙoƙari da kudadenmu da kawunanmu dole. Sannan dole mu samu asusu musamman na taimako wanda ba su da ƙarfi. Ba wai mu taimaka musu da abinci da abin sha ba, a'a, mu taimaka wa malamai musamman ta kowace fanni na boko da ko ina, su zama wasu abubuwa a wasu gurare, kamar da Allah ce kafirai suke yi wa juna, suke taimaka wa juna, tilas mu mu yi. In ba ka ba, har abada ba za mu rabu da cikas ba. Yanzu misali, ran Juma'a an ce an ba da hutu. Kaga hutun nan mu ba mu gode ba. To hutu ne wanda Allah ma bai yarda da shi ba. Maulidin ma kansa ba cikin musulunci yake ba, amma gashi ya zama har ana murna an ba da hutu. Maulidi addini ne? Maulidi na cikin musulunci? To yaushe za a ba mu hutun maulidi? A ba mu hutun Juma'a mana, ba shine addini ba? Su kafirai ba suna samun hutu Asabar da Ladi ba? Da yake ranakun ibadansu ya dace da wa'annan ranakun, ba suna samun su je coci ba? Dama ran Lahadi ba zuwa aiki. To me za a ba mu hutun maulidi mu yi da shi? Maulidi ba cikin addini, amma kash, zaka ji wani malami can ya ce, a kaji irinsu, maulidi addini ne. Kaji irinta. Kuma ire-iren wa'annan masu cewa maulidi addini ne suke like da gwamnati, suke tare da shugabanni. Abinda suka faɗa da shi ake aiki, shi za ka kasa samun nasara. Sun san addinin, sun karkatar da shi don biyan buƙata, kuma suke kusa da shugabannin. Kaji an kira malami ana masa tambayoyi a gidan talabijin yana cewa maulidi addini ne, har yana kawo dalilai. Yanzu da nace ba addini ba ne ba, an samu cikas ba? To ya za a yi haka dan Allah? Qur'ani ɗaya ne, hadisan Annabi alaihi salatu wasallam ga sunan. Ya za a yi a samu saɓani? Wani ya ce maulidi addini ne, wani ya ce maulidi ba addini ba ne, kuma duk musulmi. Wannan bai yiwa, wallahi bai yiwa. Tilas ya zama ɗaya na da gaskiya da bai da gaskiya. To akasari wanda ake gani mai gaskiya, wanda aka daɗe da sani, babba, tsoho, an daɗe ana tare da shi, ko da ya ƙarya sai a yarda. Gaskiya an ta bayyana shi a ce sabuwa ce. Yanzu abin da muke ya kamata mu fahimta kenan. Yasa sai mun yi ƙoƙari mun karantu, mun karantar da 'ya'yanmu ko ina mun yi yawa, wallahi sai mu samu nasara. Yasa lokacin da za a zartar da mutum haddi, to wallahi ba a jin tausan sa, ba a jin kunyan kowa in yayi laifi. In aka waiwaya ga kafirai 20, aka waiwaya ga 50, aka waiwaya baya ga 100, kuma ga kafiri yayi laifi, ana jin tsoro a yanke masa hukunci kada wancan su taso. Wanda kuma ya saba wa Allah, ya saba wa kasa, ya saba wa kowa. Amma na ganin an masa hukunci, to me wayancan za su ce? Za su yarda ko ba za su yarda ba? Kuma Allah tabaraka ta'ala na cewa walakum fil qisasi hayat ya ulil albab. Man ulul albab illa al mu'minun. Rayuwanku ta tabbata, ku zauna lafiya, Allah ce shin ana yin kisasi. Allah tabaraka ta'ala ya faɗa, in kuna son ku zauna lafiya, a baiwa kowa hakinsa, shi a yi kisasi. Duk wanda ya kashe, a kashe shi. Wanda ya yanki wani da wuka, a dubi da wurin a yanke shi. Sai dai in inda aka yanke zai mutu, to sai biya diya. Wanda ko me mutum yayi, an ce a yi masa daidai abin da yi, to sai a zauna lafiya. Ba maganan wani ko mai kuɗi ko malami ko sarki, a'a, a musulunci babu wannan, kowa ya yi masa. Shi za mu alaihi salatu wasallam ya faɗa wani hadisi, ya ce tsayar da haddi, ayo mutum ɗaya haddi don Allah, wallahi ya fi alkhairi da a kwana 40 ana ruwa garin da aka shekara 10 ba ruwa ba. Ka san babu abin murna ga musulmi ko kuma mazauna gari a ce ana fari ba ruwa, a wayi gari ga ruwa, ko mashuki suna jiran ruwa, sai gashi Allah ya sauko ruwa. Ka san abin farin ciki ne kuma alkhairi ne. To manzo alaihi salatu wasallam ya ce a tsayar da haddi, a yi wa mutum ɗaya haddi in yayi laifi, in ma ya zina ne a masa bulala, in bai taɓa aure ba, in ya taɓa aure ne a kashe shi da jifa, in ya sha giya a masa bulala, in ya kisan kai a kashe shi, da sauran abubuwan da ake kisasi a kansu. Manzo alaihi salatu wasallam ce in aka yi wa mutum haddi ɗaya, to wallahi ya fi alkhairi, ya kuma fi soyuwa a wurin Allah da garin da aka daɗe ba a yi ruwa ba, a yi kwana 40 ana ruwa. To kaga abin da Allah ke so, ko da duk duniya ba a so, shi ya tabbatacce. Abin da ko Allah baya so, ko da duk duniya ana so, wallahi ƙarya ne. Sa duk sanda aka ce za a goga gaskiya da ƙarya, har abada baya taɓa yiwa. To wannan cikas mun same shi ne daga wannan kasala. Mutum na da wani matsayi, ɗansa bai da fahimta, ga ɗan wanda aka ga talaka ne yana da fahimta, ba ruwan wani da shi. Su kafirai ba haka suke ba. Wanda zai zo taimaka kafirci ko dan waye, ba ruwansu. Wannan shine dabi'a irin ta Turawa, kaga suna ci gaba har gobe. In gwamna zaka zamo a can kasan Turawa kenan, kafirai, in shugaban kasa ne, wallahi ba ruwansu da dan wani, sai su dubi record, halaye. In dai kana da ilimi ka cancanta, Abin da ya rage a dubi matsayinka, halayenka na rayuwa, khuluqul akhlaq, husnul akhlaq. In halayenka suna da kyau, daga rayuwanka zuwa lokacin da ka sa takara za a zabe ka, don ana son kai aiki kuma an san za ka yi. Su ba ruwansu da wani dan wani. To mu nan ba haka ba ne. Ga wanda za su iya yin abin sha ko ƴaƴan manya, kuma su suna gadaran sarauta. Inda za a je aikin wahala shi ba zai je ba. Kuma dama mai annabi ke cewa saqi qaum akhiruhum shurban. Wani hadisi ce sayyidu qaum khadimuhum. Daga kuwa ina zai yiwu an ce wani minista ne, wani gwamna ne, wani sakatare ne, wani kaza ne, wani shine chairman, wani shine jagora, kuma shi dan sarauta ne. Shi zai zauna office bai komai, ba ruwansa da an yi bai ba wani da mai yalla bai ranka daɗe sabbe ni. To shi aka yi me? Shi ai babba ne, ya fi ƙarfi fita cikin wahala. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce shugaban mutane ya fi su wahala in dai musulmi ne, amma kuma musulunci ke wa shugabanci, wallahi ya fi sauran wahala. Shi yasa ba a son shugabanci a musulunci, ai shi ya zama dole. A musulunci babu wanda zai ce a bani shugabanci, a bai yiwa dama ba ka so ai. Amma wanda da yake ba na musulunci ba ne, don sata da ƙarya da yaudara ka kowa kashin kisan kai ake yi da sharrori daban-daban don a samu, don da yake ba gaskiya ba ne. Amma inda musulunci ne, wallahi shi a baka ce baka yi. Kamar da na faɗa a kwanakin baya, Sa'idu bin Amir da aka ce za a nada shi gwamna, shi kama kuka ce wayo bala'i, an dora masa bala'i. Umar ce to bala'i ne kuka dora min ni, ashe bala'i ne kuka dora ni, ka je ka nan na kai ma je ka sai ka yi. Ya san wahalar da ke ciki shugabanci malam. La'ira za goma, mutum 10, manzo alaihi salatu wasallam ya ce in ka shugabanci mutum 10, lahira za ka zo a daure, don ba a sani ba ka yi daidai ko ba ka yi daidai ba. Mutum 10, shugaban mutum 10, lahira za ka zo a daure. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce adalcin kai kwance ka ko kuma zaluncin kai kai ka wuta. Mutum 10, gamin minista, gamin gwamna, gamin shugaban kasa, gamin chairman, me zai ce wa Allah? Amma wannan matsayin ake ba da kuɗi cin hanci, wasu ma kisan kai wai don a kai. Zai yiwu gwamna za a ba mutum ya ce wallahi kuka yake, ya ce bala'i ya sauka gare shi, don ya san an ba shi aiki babba. Shi za manzo alaihi salatu wasallam ce shugaban mutane mai musu hidima ne. Wani hadisi ce mai shayar da mutane, an zo shugaba ga ruwa za a sha, manzo alaihi salatu wasallam ce ba za ka sha ba shi wancan duk sun sha tukuna. Saqi qaum akhiruhum shurban. Dole kawai ka je ka zauna a cikin inuwa ga makariya a ɗebo mai sanyi sai ka so. A ba shugaba musulunci ba ne, bai yiwa sai talakawan ka nan kowa ya sha tukuna. To Allah wani shugabanci kai, Allah kai a ce kan abinci sai an fara ci kafin kai, kowa zai yi bacci, kai ba za ka yi bacci ba, to Allah ka yi da dare ka ta gadi. To mu shugabannin su ake wa gadi da dare, daga gidan zuwa mail 3 bindiga ne ko ina da motocin yaki. A wa shugaba ba son ba a kusa gare shi. A wannan ina ba musulunci ba ne. To ka gani shugaban musulmi kuwa bai bacci da dare inda wallahi subhanallah. Umar bin Abdulaziz fitila ya kunna, fitila ya kunna yana ƙirga kuɗin zakan da aka kawo za a raba musulmi. Kuma ba irin wannan lantarki ko kuma irin namu lalagwani ne na man ta gargajiya. Yana ƙirga kuɗi, shega abokin sa ya sallama, yana salamu alaikum, abokin na hangen hasken fitila a daki, kawai shega duhu, ya ji sallama sai kashe fitilan. Sai aboki ya shigo daki ya ce a ko na shugaban musulmi ba, shugaban musulmi ne lokacin na duniya, ba wai shugaban unguwa ba. Ya ce ranka daɗe, ya kuma kai na ga na shigo kuma ka kashe fitila, a ba na gani duhu. Ya ce i ƙwarai. Ya ce ina aikin musulmi ne kuma aikin musulunci nake yi, kuma wannan kuɗi na musulmi ne, a cikin kuɗin musulmi ne aka san man da aka zuba wannan fitilan, fitilan take amfani nake girka kuɗin musulmi. Kai ko da ka shigo yanzu za mu yi zance ne tsakana da kai matsayin aboka, abokan juna ne ni da kai, ba abin da shafi aikin musulmi ba ne. In muka yi minti 5 ko awa 1 muna magana, man da muka kona lahira mai zance wa Allah a kuɗin musulmi. Wallahi ya ce bai yiwa, sai dai mu zauna mu yi magana mu a cikin duhu. In ka gama na sallame ka in kunna fitilan ci gaba da aikin musulmi. Don Allah ai faɗa ka wannan shugabanci, don Allah ta bari ke yi a wannan shugabanci, ai faɗa a daure mutum a wannan shugabanci ko musulmi haka ce sai kai dole a daure ka a wannan shugabanci, ko mutum ya koma demokaradiyya shi zama kafiri. Kana jin kai musulmi ne, da an kai demokaradiyya an kai shi kenan kana da yancin kai demokaradiyya kamar addinin musulunci. Ɗayan biyu, ko ka sa musulunci ko ka fita. Amma demokaradiyya da ma bai tafiya da musulunci. Mu dubi ire-iren wani abubuwa, wallahi mu yi hatara. Shi za Allah tabaraka ta'ala ce in muka yi ƙoƙari da kawunan mu, muka yi ƙoƙari da dukiyoyin mu, zalikum khairul lakum.
Wannan shine alheri gare mu. Mu yi ƙoƙari, ko da daɗi ko ba daɗi, shekara 15 ne mu sa ƴaƴanmu su koyi aikin likita, mu zama muna da likitoci da yawa. Ba kafirai sun fi mu yawa ba ne? Washin she mun je mun ɗauko ɗiyan wasu a ƙasashen waje mun zo su muna likita ne? Su wannan kafiran ƴaƴansu waye suka ɗauko? Ba ɗiyansu ba ne? To yaya? Yadda suke haihuwa haka muke haihuwa, mun fi su yawa. Ashe ko inda mun san abin da muke yi, kafin a samu likita 10 a kafirai, a samu 50 a musulmi. Yasa Allah ce jahidu bi amwalikum fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Wallahi shi mun yi ƙoƙari, tilas mun yi ƙoƙari. Wanda bai da kuɗi, mai kuɗi ya kawo kuɗi a taimaka wa dan talaka ya je engineering, ya je zama injiniya. In kafiri ya ce bai aiki, madalla ga musulmi, dama ya san adalci. Dama kafiri banda dole, kafiri da amana. Mai imani zai ci gaba da aiki, amma kafiri ce bai yi, shikenan ba mai yi, ba mu da masu yi. To shikenan muka zo muka cike masallaci muka yi sallah, ya wadatar. Da wata ran zuwa masallaci ma shi ya gagare mu. Wata ran nemi liman an rasa, ba motar da za ta kawo liman, ba mai, an ce ba za a yi aiki ba. Da likitocin zai strike, a ce to shikenan Allah ya tsare, a ce wanda ke sallah in ya zo ba za masa jinya ba, mun gama yawo. Ina namu? Shin sai da aka haifi kafirai sannan aka haifi musulmi ne? Shin sai da kafirai suka shekara 1000 suna rayuwa sannan aka haife mu ne mu? Shin ba tare muke ba? To ya kai suka tsere mana. Sakaci kenan irin namu. To shi ya kamata mu gyara. Haza wa billahi tawfiq.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Ko mai tambaya? Bismillah. Ka tambaya kan interest din da yake kaiwa can. Ina magana take? To, ai ban fahimta ba. Ina zuwa fahimta ta kamar da na fahimta. Shin wannan interest da yake aika musu a can gida, a fahimta ta, da shi suke wannan hidiman abincin misali ko?
Shi ne bai sani ba, ko kuma a'a ya sani. Shi ne yana kyautata musu da wannan abubuwa da yake saba musu da yan tarafin nan. Yake kyautata musu. To su ma sai sukan cewa ya kamata su yi masa kyauta. To a ciki ne ba a ciki ba ne, shi ne bai sani ba. Za a iya karɓa wannan ko saboda wannan abin da yake musu da ya karɓa
Suna marabtar shi in ya zo.
Na fahimta. To, alhamdulillah. A dama kamar da ake ta bayanai, tambayansa dai a taƙaice akan interest in bank ne, wadda malamai sun yi bayanai matsayin haramcin wannan kuɗi na interest. Sai dai akasarin wasu malaman sunna sun yi istihsan cewa ka iya karɓan wannan kuɗaɗen, amma kai ba za ka yi amfani da su ba, ka baiwa musulmi talakawa mabukata. To wannan wasu malama sun ji akan haka, amma ba wai don halal ba. Maimakon a bawa arna, wasu na ganin ka karɓa, amma kai kada ka ci, ka baiwa mabukata musulmi, in ma na kusa in ma na nesa. To a wannan in har Allah ana ba su wannan kuɗaɗen, wannan bai hana, domin ka je suka yi abinci, ba za ka dogara cewa wannan abinci da suka yi da wancan kuɗin haramun ba ne. Na fata fahimta. Tunda su ma ai ba wannan kuɗin naka suke dogara da shi ba, suke rayuwa ba, suna da abubuwan yi, wannan dan taimako ne. Yasa wannan a iya ɗauka abincin da suka yi in sun dace da wanda za a ci abincin su wurin yanka kenan, za a iya ci. Inda illa take wurin yanka, da mutum mushriki ne ko wanda bai san addini ba, to fa addini fa sai an koya. Wanda bai iya ba in ya yanka ba za a ci ba. Kamar da yin sallah ba za a karɓa ba, haka ma yanka in bai iya ba in yi ba za a ci ba. Wannan shine. Ya ce saura ɗaya. Akan musulmi mu yi ƙoƙari duk kowane ɓangare na aiki ya zama muna ciki. To shine bayani a lokacin da za a yi wannan national conference da aka ce aika da wato saƙon musulmi da wasu bukatunsu, wanda aka bukaci wasu manya, misali kamar manyan ma'aikata kenan na hukuma, an bukaci wasu sa hannu, wasu sun ji tsoron sa hannu. To shi shin wayannan mutanen da ba sa hannun ba, in suna da wata dama a gurin ayyukansu, a iya neman wannan damar su a nemi alfarmansu a samu shiga wannan ayyuka? Ƙwarai, me zai hana? A dama abin da sake buƙatar a samu musulmi a ko ina kenan ai. In musulmi ya tashi ya biya ta kansu, ya musu ƙoƙari su ma samu su shige, wannan babu laifi. Sai dai rashin sa hannu ma illa ne, domin ba wanda ya sai ma bawan Allah wani abu sai Allah ya kaddara. Komai yana tafiya ne akan kaddara. Yasa yanzu in wannan suna jin tsoro, to na baya za su yi? Ai dole ne a sa hannu ma an yi wani abu akan wannan. Kamar da muke faɗa ne ko da yaushe, kullum muna da rauni ne a wannan abubuwa. Kaga in kaman arna ne aka samu wasu mutum 10 manya-manya daga cikinsu, aka ce an yi wani abu a kansu, ca za a yi gaba da kasan nan kowa tashi magana. Amma mu musulmi sau da dama shi ko da an yi wa mutum wani abu ne musulmi ba ma cewa komai. To ire-iren wannan abubuwa sukan sa wasu ma'aikata mu su yi rauni, wanda duk abin laifin duk ya shafe mu. Yasa wajibi ne mu duk mu yi ƙoƙari mu gyara. Manzo alaihi salatu wasallam cewa duk abin da shafi musulmi a nan ya shafi musulmi da ke America. A shekara ba ma nan Najeriya ba tukuna, ballantana abin da shafi wannan da ke nan Lagos. To ya kamata mu gyara. Yasa a iya neman alfarmansa ya shigar da mutum a can, wannan babu laifi. Na'am. Akan cewa magana ma karɓan interest din ma me ya kawo haka? Shin ai musulmi muna da ikon mu ma Allah wadata mu yi bankunan kanmu, musamman daga manya-manyan ƙasashen musulmi, wanda za a yi ƙoƙari su su fara kafawa, domin da su muke koyi, mu ma mu yi ƙoƙari mu kafa, kaman Saudiya, kaman Kuwait, kaman ire-iren waɗannan ƙasashe su Qatar, Bahrain, Abu Dhabi da sauran ƙasashen musulmi. Kaga bai kamata a ce suna ɗaukar kuɗaɗen suna kaiwa ga Turawa ba, domin wannan interest ne da ba sa karɓa, wannan riban ne kafirai suka ɗauka su yi amfani da su kuma kan musulmi. Domin kuɗaɗe ne masu yawa, wani suna aje biliyoyi a shekara, ana samun biliyoyi da yawa, kuma ba sa karɓa saboda haramun ne. Su bar wa kafirai wannan biliyoyin, a sai makamai a baiwa kafirai, kuma kashe musulmi, kuma a ɗaura wa musulmi takunkumi, a hana su taimaka wa wasu musulmi, a ɗau kuɗin musulmi a sai makamai a baiwa kafirai, kuma a cewa musulmi kada sayar musu. Dubi Bosniya, an ɗaura wa musulmi takunkumi, ba a sayar musu makami, amma ana ba da makami a ja kashe su. A shekarar wannan wajibi ne, wannan abin da ya kamata ne malamai su ƙoƙari su zauna daga nan har ƙasashen musulmi a kai shawara, mu yi ƙoƙarin warewa mu yi bankin kanmu na musulmi. Yanzu a ce akwai babban banki na duniya na musulmi a Saudiya. Kaga wanda ke son ya aje kuɗin sa, in bai son ya aje ne sai kai Saudiya aje. Alhamdulillah. Misali, ya zama akwai headquarter na bankin musulmi na Saudiya, Kuwait, ya zama akwai ƙasashen musulmi manya-manya masu arziki, ya zama suna da bankuna na musulunci wanda ba sai sun ta'alluki da wancan kafirai ba. Amma mu'amala ba hana ba, ku saya su saida muku ba hana ba. Me zai hana mu mu yi bankin kanmu? Wannan shawara ce muhimmiya, wanda shi malamai sun yi ƙoƙari sun yi shawarwari su kai wannan saƙonni. Allah sa mu dace.
Ina da wani jawabin da zan kara kan abin da shi Sabe ne ya faɗa.
Na'am.
Maganan charging interest. Na'am. Ina aiki da banki.
Na'am.
A system da muke da shi a Najeriya yanzu, ba yadda za a yi ka kafa banki, kai a mai wanda ya kafa banki, ba wani wanda ba mai ajiya ba. A kai wanda ka kafa banki, ba yadda za a yi ka kafa banki ka ce ba za ka yi charging interest ko kuma ba za ka anshi interest daga gurin wani ba, ko kai ba za ka biya ba. Interest is very, very crucial a banking system na Najeriya na yanzu. Ba yadda za a yi ka kafa banki ba ka yi charging interest. Abinda kawai musulmi za mu iya yi shine manyan mu su ba da Go ahead a ce musulmai za su iya kafa bankin su na musulunci, wanda shekaru 5 da suka wuce an yi ƙoƙarin a yi wannan, amma kuma gwamnati ta fito ta ce ba zai yi ba, because a structure adjustment program da ake da shi a Najeriya ba yadda za a yi kai banki, aikin bankin da ba za a caji riba ba. To kai ma'aikacin banki ko kuma mai ajiya, ya kai mai karɓar albashi, musamman ce mai karɓar albashi ana biyan ka ₦1,000 a wata, sai ka tafi Saudi ka je ka aje, a ina za ka kai kuɗinka? So magana ni yadda nake gani na manyan To a ce musulmai za su iya su yi a kamar shari'a ne yanzu, a ce daurin aure ba dole ba ce musulmai dole su daura aure an da kamar matrimonial causes decree wanda na kafirai ba.
Gaskiya ne.
Za ka iya kai aurenka an da musulunci.
Kwarai.
To in kafirai suna da bankunan su, mu ma a ce a ba mu yanci mu kafa bankunan mu inda ba a biyan interest, ba a kuma cajin interest.
Ana gaskiya ne.
Amma manya mu yi banki musulmi, gwamnan banki a ƙasar na kusan shekara 10, me aka yi?
To alhamdulillah, wannan gaskiya ne. A wannan shine in ba manta abin da muka faɗa. A wato musulunci ana musulmi, musulmi, musulmi. To ba duka mu ne muke son shari'a musulunci ba. Da duka mu ne muke so da abin da sauƙi. To kaga shugabannin mu gaba ɗaya musu da duk Allah sa sun fahimci addini sosai ko suna da kishin addini, wannan ba wahala, kafin sati da an gama. Domin gaba ɗaya wani da za ce musulmi wani ne a kasan nan, daga dan sanda, soja, kowaye da mai kuɗi, duk ma'aikaci da kuma masu zaman kansu, duk musulmi masu kuɗi gaba ɗaya da shugabanni, da dukka gaba da sun yi ittifaki gobe sha kafa bankin musulunci. To a cikin mu musulmin ma akwai kusan kashi 7 cikin kashi 10 masu kuɗin ba su son irin wannan bankin musulunci. This is the problem. Don ba za su samu kuɗin ba fahimtar su. A shi kaga wannan lalaci ne na kazantar shedan. Iza Allah ce wa qad khaba man dassaha qad aflaha man zakaha. Ka gani, iza wannan abubuwa ne wanda yake in mun karantu ba wahala. Domin da'iman hankalin mutum zai ɗauka a ga inda ka saba samun kuɗi, in mun canza mun yi kaza ya za mu samu kuɗi? To mai Allah ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Shin kana jin banki ake samun kuɗi? Kana da wayo ko ka kai Allah wayo? Ka yi wa Allah shiri? Kai kana ganin abin da zaka samu kuɗi, ka san inda zaka samu kuɗi ko ba ka sani ba. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada. Ba maganar samun kuɗi ba, gobe baka san me zan yi ban ji Allah. Abin da zaka yi gobe wallahi baka sani ba. Allah ce wanda ji tsoron Allah, ma'ana wanda bi dokokin Allah, Allah zai sauƙaƙa masa rayuwa, kuma Allah ya azurta shi ta inda bai tsammani. Ka kafa banki, mu kafa namu na musulunci, mu yi imani da Allah mu gani, shi mun fi kafirai wadata wallahi. Shin arziki na Allah ne ko na kafirai ne? Tsarin arziki na Allah ne ko na kafirai ne? Me Allah ce wa Allah istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Shin Allah zai wadatar da mu? Akwai kafirin da ya sai hana? To wannan haza abin da ya kamata mu yi ƙoƙari kenan, Allah samu dace. Isa wannan gaskiya ne, laifin ba shakka nan manyan manyan shugabannin mu ne, sai su yi ta ƙoƙarin wa'azi, kuma mu kuma yi ƙoƙarin karantar da kanmu da ƴaƴanmu, ko da wa'annan ba su gyara ba, insha Allah wata ran sai ƴaƴanmu su gyara. Idan muke ƙoƙari mu yanzu mu yi karatun man, mu yi ƙoƙari mu san addini, kuma ko ina mu shiga mu yi yawa. In wa'annan manyan duk gaba da aka mutu, aka bar yara miliyan 10, aka bar kafirai miliyan 5, shikenan komai ya daidai, da kansu za su kafa shari'a musulunci. Alaikum salam.
Lokaci tambayi na ina so in yi Jawabi kuma in yi gyara ga magana ba wancan da ya magana.
To bismillah. Malam Zakari ko? To.
A wani lokaci da ya wuce a masallacin da Madobi zauna mai a wannan hukuma ta ba wai mutane sun gudu ba ne kamar yadda ana ce. Alhamdulillah, gwargwadon abin da ake buƙata da an samu. Wanda suka gudu babu alamun ma sun gudu don saboda buƙatar da ta biya.
Alhamdulillah.
Dan lokacin da aka fara janye wai an yi magana na masallaci, wanda suka kamata su gudu ba su gudu ba sun zo.
Alhamdulillah.
An samu rashin fahimta, kuma suna ganin a shi ana son likita ne da lauya da injiniya, a har mai gadi nan ya ba mu shawara mun rubuta kuma ta yi.
Allahu akbar.
Kuma an aika, alhamdulillah, an samu nasara. Jawabi na kenan.
Alhamdulillah.
Ba gudu ba.
Yawwa.
An samu nasara.
To masha Allah.
Bayan haka, wani lokaci can baya wani bawan Allah ya taɓa tambaya masallaci, ya ce shi ya zo masallacin nan kamar kwana 10 ko sati 2, ya kuma ya fahimci a ƙasar nan yanzu masallacin yana da cikin masallacin da ake zuwa ko ana ci kullum ana faɗa mana, kullum muna ta tsogumi ya mu ya mu ɗin nan muna aikata abu da muke aikata kuma muna tsogumi kamar an ɗaura mutum ne da zai iya tafiya ba. Shin me zai hana abin da muke tsogumi tun da mu ne mu yi wani abu yanzu mu nan? A abin da ke cewa nan wurin akwai wani kaso a cikin masallacin nan na duk wani ma'aikaci Ana kasa a nan masallaci, ko likita ko injiniya ko banki ko banka, kowa akwai masallacin nan. Ba mu da shi nan wurin minista ko shugaban kasa, amma tsohon da muke a masallacin nan akwai masu aikata abin nan. Mun ji, mun ji, mun ji. Yanzu aiki ya kamata mu yi.
Gaskiya.
Ya kamata cikin wannan lokaci, wannan watan, haddasa wani abu. Muna nan mu shawara. Kullum kuka muke masallacin nan, kullum kuka muke yi, kuma kuka muke aikata abin da muke kuma a kan shi.
Gaskiya ne.
A samu wanda ke wani banki nan, shugaban banki, har wani abu a fara a yi wata ƙungiya, mu fara wani abu game da banki, ko kuma a wani abu game da lullubin mata da suke mata, matan mu ne suke lullubi, mun kuma ke kuka.
Gaskiya.
To a yi wani abu mu gani, a fara wani abu. Duk shugaban da ke masallacin nan a fara wani abu daga yau.
Allah saka da alheri. Wannan gaskiya ne.
Mu ne shugabanci, a fara wani abu daga yau.
Allahu akbar. Allah saka da alheri. Wannan gaskiya ne. To kaga a bari dan sharhi kadan, zaka tambaya ne? A abin da nake so dan sharhi kadan a nan kan maganan sakatare, Allah saka da alkhairi. Wato misali a ce mutum 100 a nan misali, mu ce ko da mutum 30 ko 40 ko 50 ciki na da ɗiya mata, ko mai uku, mai biyu, ko mai huɗu, ko mai ɗaya misali. To in muna so mu yi wani abu da gaske, abin da ya kamata tsakani da Allah, kowa yin imani daga nan yau Talata zuwa Juma'a, wanda Allah hore masa abin hannunsa kenan. Gobe zuwa jibi shi mutum ya ƙoƙari ya je sau yadi ya dunka yarsa hijabi. Ranar Monday kamin duk ƴaƴan namu su tafi da hijabi a makaranta. Ko za koro su ne? In an koro su muna da abin da za mu ce a nan. Amma da muka bari shi Malam Usman dunka wa yarsa, kowa shi zuke shi ta zama abin kallo ita kadai, har da musulmi shi zarge ta. Isa abin da nake so mu fahimta, don Allah, in gaskiya ne mu kamar da faɗa mai wani abu, in gaskiya ne mu yi ƙoƙari mana daga nan zuwa sati 2 a ga matan nan na nan Victoria Island suna fita da ba